Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Sai kai ta yi.
Dan Allah daɗi kai haƙuri. Dan Allah kai haƙuri daɗi.
Kuɗin da za ka sata?
Dan Allah daɗi ya haƙuri.
Kuɗin nan wannan yaron sakaran banza duk da ana kuɗi da zo ido da ido na kama ga ya neman sata.
Amma ko dai an ji kunya. Wallahi ka ji kunya, kai ɗin nan ka ji kunya.
Kai! Oh.
Mahaifin naka.
Amma ku kai ka cuce ni, amma ni baka
Wa alaikum salamu.
Allah to ya sawaye.
Baba, me ke faruwa ne?
Me ma bai
A kanan ka ne gashi na aje kuɗi shiga in ɗauko abin da zo da ya zara mini kuɗi.
To.
Dama kai kake ma ɗauke ɗauke cikin gida dama.
Wallahi ni ba ni ba ne ba.
A to shikenan, miliyan 5 ɗin nan ma da suka bata shi ya ɗauka.
Wallahi ni ba ni.
Komi na iya faruwa.
Shi ya ɗauka.
Komi na iya faruwa.
Da manyan baƙaƙe.
Shi yasa
Wallahi daɗi ni ba ni ɗauke su ba. Ya za a ci ni ɗauke su?
Wallahi kai ka ɗauke.
Shi yasa lokacin da aka kama Salmanu kake ta wani abun nan, kana ta wani daddofa, kana ta ashe kai ka san ka tafka wannan tu'annati.
Amma ki tsoron Allah, ki tsoron Allah.
Yau gashi an kama.
Tsoron Allah ya wuce gashi ga hannu nai.
A kama mutum yana ɗaukan kuɗi a hannun shi.
Wallahi daɗi ni ba ni ɗauke su ba. Wannan ma zai kawai.
Wannan yana ga an yi maganin shi. Ina
Tambaye shi, tambaye shi, tambaye shi, tambaye shi, tambaye shi, tambaye shi, tambaye shi. Bi shi sai ya bai domin kuɗi na.
Ai wannan bai ɗauki a ƙyale shi ba. Saboda me yaro ashe duk ɗauke-ɗauken da ake gidan nan shine.
Kin ga, Hajiya. Ji ba daga ki haɗanki ki ma gaya mai na ba ku sati guda ku kawo miliyan 5 wata wadda aka sace.
Shine gaskiyan magana.
Na gaya miki wannan.
Shine gaskiyan magana. Kakka yadda.
Allah ya gwada mana ido da ido.
Yo amana wasa ce.
Ganin annabin tsohuwa.
Kai, Dijan Gala, sanda zuwa, sanda zuwa.
Na'am baba, yawwa, yawwa.
Ya hanya? Kai, Dijan Gala, gahara, gahara.
Alhamdulillah. To.
Dijan Gala, Dijan Gala.
Baba.
Sanda zuwa. Wai.
Yawwa sannu, mun sha hanya.
An sha hanya. Ya aka baro su?
Lafiya lau baba.
Dijan, mun sha maraici. Wallahi tallahi mun sha maraici dije.
Wallahi ko. Ai ba daɗewa ne ba kuma.
Kai, a'a wallahi kin daɗe. Ai ne ka bakin shekara.
Wallahi.
Wallahi kai sannu kaji. Sannu sannu da ƙoƙari. To.
Baba, ina Salmanu?
Salmanu na nan.
Yana nan, to mu je in baka tsaraba shi ka aje mai kan mu.
Salmanu yana nan kware ko. To ba da Dijan Gala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, abin haka ya kasance har da gurin 'yan sanda.
Abin ne da tashin hankali ta mai gari. Naira miliyan 5 fa a wannan lokacin. Ni ma abu yana ɗaure mana kai. Saboda ni ban taɓa tunanin Salmanu zai ɗauki abin wani ba. Salmanu tun yana ɗan ƙaramin shi yake gidan nan. Duk a lokacin da yake cikin wahala yana ƙaramin shi bai sata ba sai a ce sai yanzu. Ni kawai abin dai da na tsaya kan shi addu'a dai ce kawai nake ta yi. Daga karatun Ƙur'ani sai addu'o'i, Ubangiji Allah ya bayyana gaskiya. In ma wani ne Allah ya tona asirin shi, Allah kuma ya hidda shi daga cikin wannan masifa. Ya ka abin da na tsaya ma Allah kenan, ke ma ki je ki taya mu da addu'a. A taya shi da addu'a Allah ya hiddo shi daga cikin wannan masifa.
Ba dan ke kika faɗi min ba Hajiya, ba zan yarda da wannan. Salmanu yana da mutunci da riƙon amana. Mutum ne na gari. Ina lillahi.
To ya za ni ta mai Garba ko? Kamata ya ki je ki kwanta ki huta, dare ya yi. Ga kuma yanzu kin ga kin yi tafiya kin gaji. Je ki kwanta. Amma da Allah a taimaka a ƙoƙari a tashi. Ko da raka'a biyu ce a yi, mu taya shi da addu'a. Saboda wannan ba ƙaramin masifa ba ce ba. Allah kaɗai san halin da yake ciki. Allah ya sauwaƙe.
Amin da sa'a.
Allah shi taya mu.
Allah Hajiya, kin ji yadda aka. Sai dai matsalar ban da shaida.
Shin kin dai gan shi da idon ki ko?
Na gani Hajiya.
Kin kuma ga inda ya aje?
Na gani Hajiya, sai dai in ya canza musu guri.
To ai alhamdulillah. Alhamdulillah ba komai. Tun da dai kin gan shi, to gaskiya ta fara bayyana. Addu'o'in da muke da karatun Ƙur'ani da muke, in Allah da Allah zai bayyana komai. Wannan magana mu rihe ta ta zama sirri ni da ke. Kin ji ko? In Allah da kuma mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da gaya ma Allah. Shi Allah ko da yaushe yana tausan bawan shi, kuma duk wanda aka zalunta Allah yana kallo kuma zai saka mu. Mu je mu ci gaba da addu'a. Allah ya tunda haka ta fara yi ke kin gani, na tabbata Allah zai bayyana komai. Ke ki kwanta. Na gode.
To gaskiya ba za ta yiwu ba bindiga a ruwa. A nan gidan ƙarya kike yi, baƙan munafuka, annamimiya, azuraka, bakin gulma. Za ki ɗora ma ɗana sata bayan kowa ya san ɗanki ne ɓarawo a gidan nan.
Ba su zage zage a gidan nan ko?
Ba za ta yiwu ba. San ba za ta yiwu ba. Sai ki haɗa baki da ke da 'yar aiki ku yi ma ɗana sharri.
Ke Mero, wallahi ba Ramadan ba ko wanda ban sani ba, ni ba zan mai sharri ba. In bai ba ba za a ce yayi ba.
Kai, za ka kai ya isa haka nan.
Don ƙari.
Ya isa. In kuma ba za ku bar nan magana ba to ku ci gaba da yi tunda kuke da iko da gidan nan. Ramadan, ka ɗauka mana kuɗi?
Bai ɗauka ba. Ɗana ba ɓarawo ba ne, ni ban haifi ɓarawo ba.
Oh, ke ma za ki ba da amsa ba shi da nake tambaya ba.
Ni an taba kama na yi sata ne a gidan nan? Tun da ake a gidan nan an taba kama na yi sata?
Rab da ma aka ɗauki kuɗin bai nan gidan.
Ba ma na nan ma ni ba ma na nan. Ina ma na san an ɗauki kuɗi. Saboda shari ke wallahi tallahi kin bar gidan nan. Wallahi
Ka ga malam,
Kai ke da ita?
tallahi kin bar.
ka bar ta ta yi magana kawai.
Kai ka aje ta?
Ba inda za ta.
To ai ta zo da mugun abu.
Ka bari mana gaskiya ta bayyana san duk in ka kashe ta kai kashe ta.
Ba inda za ta.
Amma dai wannan ai shari dai bai kamata ba.
Ta dai tona mugun abu ko ake nema, ba inda za ta.
Ai dai wallahi tallahi bakin sa ɗaya wallahi.
Kai.
Kowa ya san cewa bakin sa ɗaya.
A haɗin baki ne.
Ramadan,
Wallahi bakin sa ɗaya.
Ganganci ma.
Ramadan. Tambaya ta biyu zan. Ka ɗauka mana kuɗi?
Ni fa ban ɗauki kuɗi ba, ni kuɗi ban ma ba gansu ba ma ni.
To ya isa.
Yauwa.
Ce ka ɗauka. Na ce ka ce ka ɗauka. Saboda in dai sata ce ka nuna kanka. Nan ya ajiye kuɗi. Teburin nan yana da magana zai faɗi, ka zo ka zari kuɗin. Ya kama ka hannu da ido.
Ke mero, wallahi wallahi da hannu na da ra'ayin majina, wallahi da tarkajiya ba ta samu ba.
Tarkajiyar me? Kun ɗurka abun
Wallahi sai kin ji kunya nan gida. Sai kin ji kunya.
Ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. Ke, kin ji abin da Ramadan ya faɗa. Za ki gwada mini inda ya ɗauki kuɗin, inda ya ajiye su?
Na gan shi Alhaji, ranar da zan yi tafiya ya buɗe bayan but ya ɗauko wani Ghana Must Go ya kai tsohon sto ya ɓoye.
Ƙwarai da gaske ita ce.
A'a, haba, ga gaskiya sai a ƙi gaskiya.
Ke tsohuwar munafuka, kar ki mai Ya za a ce yaya na yi
Ke dakata. Ke dakata, ke dakata, baki gidan akai, ba san abin da ake yi ba.
Kyale su.
Kada ki tauye masa haƙƙi, tana da damar ta yi magana.
Ita ma tana da damar ta magana dan ba baiwa bace ba.
Baiwa ce mana.
Wallahi ba baiwa bace ba.
Gidan in ba na bautar ba.
Ba baiwa bace ba. Da iyayenta da kowa.
Ke munafunci, ke kilbibi. Tambaɗaɗɗi.
Yanzu za ki gwada mini inda ya ajiye su.
Eh Alhaji, sai dai in bayan tafiya na ya canza mishi guri.
Amma dai kin ga inda ya ajiye. Mu je ki gwada mana, ku tashi.
Yanzu nan za mu tashi.
Aje, aje, aje. Inda aje tsohon so din. Aje tsohon so dai. Aje tsohon so. Ai inda ba ƙasa na ake gardama kokowa. Inda ba ƙasa na ake gardama kokowa. Mu je, mu je, kada ki ji komi ta mai garin, mu je. Yau Allah zai tona asiri.
Ai ko gara ya.
Oho, ai dai addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Addu'a dai ba ta faɗuwa ƙasa banza, ya asirin ku ya tonu.
Wallahi ba zai yiwu ba.
Eh, ai koma za ka yi ya nan haka biyo ni. Ya nan.
Ina ba zai yiwu ba fa. Aje can.
Ke zo, ke zo, zo, to, to, ke, to, ke. Mu dai je, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je. Tana ina. Je, mu je, mu je, mu je, mu je. To duk ku jira a nan. Kowa duk ku jira na a nan. Ke zo nan mu je. Duk ku jira nan. Kowa ya jira mu. Zo mu je. Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je. Mu je, ke ma kamar kina taya kamar kwai ya fashe maki a ciki.
Ai ta san ta yi munafunci. Zai ko fito.
A ga munafi.
Ai ko munafiki zai bayyana. Cas. Allah ya tona asirin.
Allah ya tona asirin.
Asirin ku dai ya tonu. Hada bakin da aka yi. Hada bakin da aka yi. Hada bakin da aka yi.
Ni dai ba ruwana ne.
Ba ruwanka.
Ba ruwana. Ba hannuna.
Yanzu Yanzu duk ku saurara mani.
Ban haifi barawo ba.
Ke bakar munafuka. Kin haɗa kai da 'yar aiki. Kun je kun ɓoye jika. Shine zan a zo a haɗa mu da yaro na. Eh?
Baba, wannan wace irin magana ce?
Ita ce gaskiyar magana.
Ni kake tambaya wace irin magana ce?
Eh, yaro ya girma. Ya riƙa.
Ni za ka tambaya wace iri ce?
Haba umma, da na ɗauke ki uwa, me ya Ramadan ya miki da zaki ce shi ne ɗaukan ma daɗi kuɗi?
Ya isa. Saboda haka babban magana ɗaya a nan ita ce, ki tattara da ke da 'ya'yanki duk ku tafi mani gidana.
To wallahi ba inda zani, ina da abin yi sai na yi shi kana zan bar gidan nan. Ai akwai Allah. Eh, ina da abin yi. Na rantse da Allah da ya halicce ni, idan na sa ma Ramadan ni na laƙa masa sata. Idan ni na ce ya ɗauka, Allah kai ma abin da za ka yi mani. Kai rantse.
Ni wallahi na rantse da Allah daɗi, wannan jakan ban taɓa ganta ba, kuma wallahi ban na ɗauki wannan kuɗin ba.
Ta mai garin rantse.
Na rantse da Allah Hajiya, na gan shi da wannan jakar.
Ai sai ta wuce ta tafi tun da gidan ba na ubanta ba ne ba.
Kai rantse.
Ba wai bai rantse. A me ka magana rantsuwa?
A'a.
Wai ka magana rantsuwa? Barawo ne shi ke rantsuwa, ga ta nan a hannunsa a gani Allah ya kama ku.
Kai rantsuwan fa kai kai mana.
Sai an san shi a baki. An iya kiran shi a baki.
Ka zo ka rantse da Allah ka ce ba kai ka saci wa'annan kuɗin ba.
Baba, rantsuwa babu kyau.
Ramadan, zo rantsi, zo rantsi, ƙyale su.
Za ka rantse mana koko
Wallahi baba, ya haƙuri. Na'am, wallahi. Ni na ɗauka wallahi.
Eh.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haba. Haba Ramadan. Ramadan ka bani kunya Ramadan.
Yanzu duk wannan wahalar da ka sanya muka sha a gidan nan.
Allah ya kama ka.
Ka sa aka zo ma yaron nan aka zo
Kai ma dai ka taɓa yi. Kai ma dai kama kama ya shi alhajin da hannun shi. Ya taɓa yi shi ma duk sace-sacen ma da ake cikin gidan nan shi ne.
Ke.
Salamu alaikum. Alhaji na da.
No.
Ai Allah. Na dubo shi na dawo.
Ya cikin nashi.
To, jiki sai dai a ce da sauƙi Alhaji. Saboda yaron nan yana jin jiki Alhaji. Allah baka yadda ya koma ba. Na baro shi dai ana ta mai ƙarin ruwa da jini. Likitoci biyu ke bisa kanshi Alhaji.
Ki ce mai kawai Alhaji ce mai kawai tambayoyi ne za a yi mai a dawo da shi.
To, in ma tambayoyin ne dai to amma. Kuma baka san wani abin mamaki ba. Ina zuwa ya ɗaga kai ce mama ina Alhaji dan Allah ka je ka dubo shi.
Ba ni iya wallahi. Ba ni iya haɗa ido da yaron nan. Kunya shi nake ji.
Kunya kuma Alhaji an riga an gama ɗawainiya.
Ba ni iya haɗa ido da shi ko alama.
To ya za a yi? Kawai dai abin da ya kamata Alhaji. Ka je ka roƙi yaron nan gafara tun kafin ya mutu.
Mutuwa kuma?
A'a.
Me ka na mutuwa saboda Allah?
Ka je ka ga yanayin da yake Alhaji. Allah zai sauke.
Yanzu ne kamata mai da Salman yanzu.
To, ni abin da nake so in ka je ka duba shi Alhaji.
Ke sai ki ta magana in ce in duba shi na tafi ke da za a yi.
A'a, to ka ce me ya kamata ka je ka duba shi ka tambayi likitoci ka ji me za a Alhaji in waje za a hidda shi a hidda shi.
Hajiya ya zane in haɗa eh?
Eh. Alhaji sun riga sun lalata yaron nan kwata-kwata. Sun ɓata mai rayuwa. Ka je ka duba shi Alhaji. Ka duba shi ka tambayi likitoci me ya kamata a yi mai. Tunda ni in ka tambaye ni Alhaji me zan iya ce maka tunda ni ba likita ba ce ba. Abin da zan iya cewa. Ni dai kam ga yadda na gan shi in dai ni ce. Fine, akwai abin da zan yi bakin yi na kan shi. Ni saura abin da ya rage Alhaji. Bari in shiga ciki in barka ka gama tunani ko ko? Sai ka shigo. Mufida, har yanzu Hajiya bata dawo ba? To,
Dan Allah
to shi ma Samir ɗin fa. Duk ba su dawo ba?
ma bai dawo ba.
Alhaji na ciki ne? Halin Alhaji sai shi. Bari in je in gan shi.
Dan Allah Umma ki mai magana.
To, ishiru, i haƙuri, i haƙuri, bari in je in ga Alhaji. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Alhaji sannu. Sannu.
Sannu ka dai.
Na dawo. Shi Alhaji maganar da muka yi da kai dai baka haƙura ba. Magana Hajiya Mairo. Ka ce za ka maido ta, za ka maido Ramadan. Ashe ba su dawo ba shi ba Alhaji saboda Allah. Abin duniya ba a mai haƙuri. Yanzu Alhaji rashin zaman su gidan nan da ba su nan yana iya kawo wasu matsaloli, maganganu, ƙananan maganganu da asiri, tona asiri da wasu abubuwa. Alhaji kamata ya kai haƙuri.
Ke dan baki da zuciya kin manta nan wurin lokacin nan sake ki gaban ki take faɗa cewa rabuwa da ɓarawo zama da ɓarawo haramun ne, rabuwa da ke shine mafi alheri. Sai ke yanzu ki da dan na kore su ki zo ki kama wani abu in je in dawo.
Ba komai Alhaji, kowa da irin halin shi ake zama da shi.
Ya zani haƙuri, ɗan da na haifa da ciki na ya sata min miliyan 5, sannan kuma uwarsu ta zo tana min wasu irin maganganu marasa daɗi. Ba zan kore su ba.
Ka dai haƙuri Alhaji. Ni dai kamar wannan arzikin ka maido su gidan shi kenan. Ya ma arziki.
Lalace kina ji kamun magani don Allah.
To.
Zuwa. To ka san tunda malam ya taho kuma Salmanu baya nan, to dole ne na tsaya in tsara makaranta kuma ga ɗan ruce-ruce.
Kaga har da liman babba aka zo. Wallahi.
Wani malam namu ya gaya min cewa likitoci sun gaya min cewa Salmanu shi kenan.
Salmanu yanzu sunan shi ya bi shi.
Silip.
Gashi nan dai ba mutum.
To amma ni abin da ke ban mamaki, wai wannan mutumin duk wannan tara ko dukiya da tara bai iya masa wannan abu.
Alƙawalin Allah masu kuɗin nan sai kowa jin garin kuɗi.
Ba mutunci.
Ina. Waka. Ka gan shi tunda ya dawo. To ka leka yana nan bus kwata.
Yana nan?
Yana nan bus kwata.
A bari in je.
Eh, ka leka ku gaisa.
Bari in je.
Eh.
Yanzu kai haka muka yi da kai, tunda kai ka ce ta lura ta sa ba ka iya gaya masa zo wannan ƙasa suka bar mana wani zo su kwashe ta mana, saboda Allah sai abin mana kaya kuma ga mutane da zo aje mani ababen hawa kawai da ɗaya duniya kamar wani abu suke yi. Eh? Saboda Allah. To kai ka gaya musu ai da sai ka ce ga abin da za su yi maka.
Kai dai barka dai. Lahiya lau kai dai. Dama Arama ne ya zo yana son ganin ka kai.
To ya shigo mana.
Arama. Bismillah.
Alhaji, buƙatar ka ta biya, hankalin ka kwanta, ka kashe Salmanu.
Na kashe Salmanu? Salmanu ya mutu?
Ya mutu. Saboda mun yi magana da likita, baki da baki ya gaya mana cewa al'aurar shi ba ta aiki. Saboda tuhumar da kasa aka yi mai can, ana surmuƙa mai karawa, fitsari ma yanzu da kirkin shi. Sai an tallafa an ɗan riƙe shi. To bari ka ji Alhaji in gama. Mun yi magana da likita, ya tabbatar man da cewa zakarin Salmanu bai amfani. To bari ka ji, wallahi ba za mu lamunta ba. In tabbatar ma da cewa wallahi ba za mu lamunta ba, wallahi ba mu yarda. Saboda haka za mu kai ƙara. Sai an jima.
Amma ko wannan abu bai yi daɗi ba. Ubangiji Allah ya kawo sauƙi da rangwame. Yanzu ka duba ka gani banda kuɗin da aka kashe kuma yanzu wasu maƙudan kuɗin za a ƙara kashewa wajen kai shi asibitin waje.
Nan kuma da sai an je an gani. Allah ka isa.
Wannan dai bai zubar baya jiho kuma jiki an ce magayi. Tun farko asali sai da na ce kada a tsananta bincike, abu a hankali, abu a hankali. Amma Alhaji ka dage, kai sai ka bi haƙƙinka, kai sai an duba wace ce. To yanzu gashi wa gari ya waya. Yanzu banda kuɗin da aka kashe asibiti, yanzu ba a san iyakar kuɗin da za a kashe ba in za a hita da shi waje. Ka gani? Yasa ita rayuwa binta ake a hankali, sai da na ce maka abu a hankali, ƙarshen gaugawa yana kawo nadama.
To, Ubangiji Allah kai ne ƙahar gwani isasshe. Allah ka shirya mana zuri'a. ‘Ya'yan yau ne Alhaji ka haife su ba haka haifa halinsu ba.
Wannan ba wani abu hajiya, kar ki samu damuwa. In Allah ya so da nan da sati mai zuwa insha Allah zan haɗa musu komai da komai su bar garin nan.
To gashi yanzu da ka bi shawara ta Alhaji, da ba kashe ko kwabo ba, kuma da ba ka ɗauki alhakin kowa ba. Wannan abu akwai haƙƙi cikin shi. Allah ya sauwaƙe. Allah kuma ya bashi lafiya, ya sa a je a yi a sa'a. Allah ya bashi lafiya.
Na zo wurinka ne domin neman wata babbar alfarma wadda kusan in ba kai ɗin ba baka da wanda zai iya mani ita a halin yanzu. Wannan alfarma kuma ita ce zuwa ne ka taimaka mini akan maganar yaron nan Salman. Don Allah don Annabi a roƙan mana alfarma a gurin shi ya yafe mana abin.
Alhaji, kai, ka bani mamaki, ko ba ji daɗin abin da ka yi man ba. Domin ka iya tuni shekaran jiya na je gidanka. Ka ce baka ji daɗi da na je gidanka akan wannan yaron ba. Ina neman shi alfarma. To ni ma ban ji daɗi ba da ka zo ka ce in nemo maka alfarma game da shi. Shi za na ce maka tun farko ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Ka yahe mu wannan yaron. In shi ya zalunce ka Allah zai isa maka. Allah zai linka mafi yawan abin da ka yi asara. Ka ƙi ƙasa ka ce ka ƙiya. Ka ce kwamishinan 'yan sanda wane ne ka biya shi kuɗin shi. Na ce maka tun da ka biya shi, ka yi haƙuri, wannan kuɗin sun zama kai aka zalunta. Kuma a shari'a mu abin da muka sani, duk wanda ya zo ya baka amana ai ya yarda da kai. Idan wani abu ya zo har da wannan abin naka, In dai an san ɗabi'a ka, tunda shi ya riga da ba aka biya shi ba. Saboda kaddara ce ta faɗa mata. Ka ƙi ka ce ba za ka yi ba. Na haɗa ka da girman Allah. Amma Alhaji ka ƙiya. Na ce maka to za mu je mu gaya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ka ce eh mu je, a izgiji kake mun. Mu je mu gaya mashi. To Allah abokin wasan ka ne? Abokin wasan ka ne? Ka shiga irin mutanen da suke sa addu'a in tana aiki da sun ga ta yi aiki wurin kaza da kaza. To ba haka ba ne ba. Allah shi da kanshi ya ce mu roƙe shi. Kuma da ya ce mu roƙe shi, ku roƙe ni in karɓa muku. Ku roƙe ni kuma in karɓa muku. Da ka roƙe shi ya karɓa maka. Sai dai ka jira lokaci. Wani abu ya zo da sauƙi kusa kusa, wani abu kuma ya ɗauki lokaci. To haka kake so in yi da kai? Ni dai yanzu ba zan je in buɗe baki in ce wannan yaron ya yi maka ba.
A duk wannan al'amari da ya faru a kan kallawa na ji. So nake da Allah dai a ƙarshe a nemo mana alfarma wurin yaron na a roƙe shi ya yafe mana duk abin da zan mai, zan mashi gida, zan sai mai mota, zan duk abin da ake na rayuwar duniya. Dama Allah ya san ina da wannan tanajin a cikin zuciyata kafin al'amarin nan ya faru.
Yau rayuwa ta duniya aka riga kashe shi. In dai ba aljanna zaka sanya shi ba, aka gama mashi duk abin da zaka mai duniya ba ta da amfani rayuwar shi. Kaga dai yaron nan bai aure, balle ya haihu. Ba wanda zai aure shi, shi ko ba damar ya aure. Ko ya yi auren rabuwa za a yi don ba inda za a yi.
Na ce mu tafi ko? Mu je mu je mu je mu je mu je mu je fita ka mun gidana. Fita ka mun gidana. Ina amfaninka ba ka na je ne mai korar kare za ki bi shi wallahi.
Me ke faruwa? Mene ne muke faruwa Alhaji?
Yau yaro ya ta samu bakin ciki. Eh?
Haba Alhaji.
Alhaji, idan rai
Wanda
Haba Alhaji.
ya ɓaci.
ha abada ban san yadda zani ga uwa uba ma, wato wannan yaron da ya sanya na oh.
Alhaji. Dan to ai hannunka Alhaji bai ruɓe aka cire kai, dan Allah ka yi haƙuri.
Fita ka man gidana. Allah ya fita ban man gidana.
Dan Allah ka yi haƙuri Alhaji.
Allah ya fita ban man gidana.
La ilaha illallah.
Alhaji, dan girman Allah kaka yanke hukunci cikin fushi, dan Allah.
Zo bishi bishi, na ce ki bishi.
Je ka, je ka Ramadan, je ka, je ka Ramadan.
Ba za ki bishi ba. Fita ta ban man gida.
Alhaji, dan Allah Alhaji ka yi haƙuri.
Hajiya, kina da sauran ragowa wurina.
Dan Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri Alhaji, dan Allah.
Kina sauran ragowa wurina.
Ka dai yi haƙuri. Ai inda aka ce mutum ya yi haƙuri shikenan Alhaji. Ka yi haƙuri dan Allah. Haba, ina amfanin haka Alhaji in? Ai ta jin hayaniya cikin gidan nan, abin nan a yi shi yanda yake a bar shi.
Kai, me madoka? Ba na ce ka bar gidan nan ba.
Alhaji yi haƙuri.
Wallahi.
Ramadan, je ka zan nemi ka, je ka, je ka. Alhaji, Alhaji dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah Alhaji ka yi haƙuri.
Komai aka yi kai haƙuri, mai haƙuri na tare da Allah. Kar ka zamo bawa mai illa, mai haƙuri. Duniya budurwar wawa, kar ka zamto mai ɗagawa. Komai aka yi kai haƙuri, mai haƙuri na tare da Allah. Kar ka zamo bawa mai illa.
Mafi da lafiya ko waya haka? Salamu alaikum.
Hello, Umma, ina kwana? An tashi lafiya? Ya su Abba?
Ya karatu?
Wallahi makaranta alhamdulillahi. Eh wallahi lafiya lau. Dama in ji ya ake ciki kan maganar nan ta Salman. Samir ya kira ni yana faɗa min.
Ke Mufida, ki mayar da hankalinki akan karatunki, kin ji ko? Ki fita daga cikin wannan rigimar, ba naki ba ne. Yanzu haka mahaifinki fa yana nan gab da hawan jinin shi ya tashi.
Ina Da shawarar da zan kawo ne shi ya sanya ina jin daga cikin shawara akwai mafita, shi ya sanya Umma na ce zan zo.
Shawara?
Don Allah ki yi haƙuri in zo, akwai tunanin da na ne shi ya sanya, don Allah.
To sai kin zo. Allah ya kawo ki lafiya.
To shi kenan, na gode. Na gode. Allah saka da alkhairi, na gode. Ina zo.
To ita wannan yarinya wace irin shawara ce wadda ba za ta nema wurina cikin waya ba sai ta dawo gida?
Ɗan uwana, da Allah ka yi haƙuri. Ban yi tunani wannan abin da na yi zai saka a cikin irin wannan mummunan matsalar ba, har abin ya zo ya shafi rayuwarka haka. Ka yi haƙuri, ka yi tunani, kai cikakken mutum ne wanda ya kamata a ce an ba haƙuri ya haƙura. Ko Allah mu masa laifi muna roƙonsa kuma ya gafarta mana.
Ramadan mutum ka ce, ni yanzu har mutum ne, ni yanzu har za a kira ni da mutum. Yanzu zan iya rayuwa irin taka, zan iya rayuwa irin wadda kake yi ne. Kai ne mutum. Ni yanzu an riga an datse mani rayuwa, tun kwana na ba su ƙare ba. Ni yanzu bambanci na da matacce numfashi kawai. Ni ina yin numfashi amma babu wani jin daɗi a tattare da ni. Babu wani abin da zan iya yi na jin daɗi yadda kai yanzu za ka iya yin shi a rayuwa. Ba na iya zama kamar kai yanzu.
Ka yi haƙuri da Allah, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri da Allah, ka yi haƙuri.
Wannan shine abin da ya faru. Kuma babban abin da ya fi damuna yanzu wannan diya da suke tunanin cewa su dole sai an biya su diya.
Miliyan 35 ko? Da ɗoriya ma. Ko wuce nan ma.
Ai ba abin nan sai an je wurin malamai su za su ba da iyaka inda, amma dai miliyan 30 ne da wani abu.
Diyan mutum ɗaya.
Diyan mutum ɗaya, diyar rai.
Allah ka kare mu daga
Allahumma amin. Wannan shine abin nufi a nan. Domin ban san hanyar da zan bi ba yanzu in fita akan wa alaikum a'a.
Salamu alaikum.
A'a, ga Mafida, ga Mafida.
Kululu.
Yau, 'yan makaranta.
Ama ina wuni? Ama ina
Lafiya
Lafiya lau.
wuni?
lau, ina gajiya.
Lafiya lau Mufida, ya karatu?
Ah, to. Sannu.
Alhamdulillah.
Ya makaranta?
Ya.
Alhamdulillah.
Lafiya lau wallahi.
To madalla.
Yanzu kika isa?
Ai ko dai wallahi yanzu na iso.
Yo to ba.
Ba ku da lectures ne?
Eh, ba mu da lectures yau shi ya sanya.
To.
Na ga ba weekend ba ne ba komai a ciki
A to shi ne wa.
Ai dama ta waya za ta zo.
aka to To ta yi waya?
To, Allah sarki.
To lafiya dai ko?
Eh wallahi, daman wata 'yar shawara ce na kawo wacce nake ganin ita ce mafita, wadda zai sanya Salmanu ya yafe maka da abin da ya maka.
Ke
Alhamdulillah yarinya
Ga
ma kina da hujja ga kina da sai
ta yi ƙoƙari
yarinya ta ga tana da
mata
yarinya gaskiya ne na'am.
mafita kenan.
ma'aiki sai Allah.
Eh, gaskiya ne.
Ina jin ki.
A bacciya na yi.
Baki ce ba.
Yi magana ki mana, yi magana ki, haba Mafida.
Dama Umma ni ina son shi, zan aure shi.
Na'am.
Ta ce tana son shi ta aure shi.
Na? Aure?
Ta aure shi.
Ai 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 a'a.
Ki aure shi? To dan ubanki ba za ki aure shi ba. Ba za ki aure, a'a Alhaji dakata. Dole a gaya ma wannan yarinya ke ko kin samu aljanu ne daga can makarantar? To ba za ki aure shi ba.
Na me?
Ba shi da lafiya. Ban ga dalilin da zai sa ki auri gawa ba.
Umma ga shi da ran shi yana tafiya.
To wannan shashashan ba za ta fahimci abin da nake nufi ba, kila so take in fito baro baro in mata bayani.
Mafida. Da Allah ki dakata.
Haba Hajiya Mairo, kwantar da hankalinki.
Mafida, ni na ji daɗin wannan shawara taki.
Gaskiya.
Kin gane? Ki bari zan binciki malamai in sun tabbatar man da abin nan ya zama wajibi a yi shi zan aura miki Salman.
Gaskiya ne.
Kin ji ko?
Gaskiya ne Alhaji.
Ko ba haka ba?
Haka ne, gaskiya ne.
Eh, wannan shine abin da za a yi.
Kuma kaga sai ya yahe maka.
Eh, Allah shi miki albarka.
Ba magana gaskiya ba za ta aure shi ba. Sai a mata abu dan ta ji daɗi, wallahi ba za ta aure shi ba. Ta auri mamaci ita ma ta zama mariganya ta ubanki ba ki aure shi.
Ya kike?
Oh, yau mun shiga uku. Haba Hajiya Mairo, haba Hajiya Mairo.
Abin ne da takaici.
Kin riga kin sani Hajiya Amina larurar da yaron nan yake ɗauke da ita.
Amma dai shin ai dai yaro yaro ne in
A ce dai
Shin ita ba
aka ba a hankali.
mutum mutuwar tsaye.
Kan tun da Alhaji ya ce a wani bincike in ya dace mata malamai ba su yarda ba ko ba shi abin da eh.
sai sai a bari in shari'a ta yadda ai ke kin isa ki hana shari'a ne ke?
A'a, ni wace ni, amma dai ko shari'a ma bata yarda da haka.
Wa ya ce maki? Ina kika gani?
Auren matacce da mai rai.
Kina da ilimin zaki banna in hita waje?
Muna ji a rediyo da talabijin malaman na wa'azi, kuma muna ɗaukar duk abin da
An taɓa aka yi magana irin wannan?
Kai, Allah ya sauke.
Ha? Ke jiki sauƙi ya zo mu cikin gida, yarinya ta yi wata hankali kaji za ta yi mutane abin nan kin wasan ban wasan wasa.
Kuma Alhaji garin miliyan 30 gaskiya.
Miliyan 30 gidan ku za a kama miliyan 30 in biya?
Da wani abu ma.
To miliyan ina suka gansu?
Da wani abu.
Miliyan 35 ɗin da kake ƙyaƙƙe gagara ka ba da ɗiyarka.
Da wani abu.
Ka fanshe su, to wallahi ba zai yiwu ba, Allah ba ta auren shi.
Da saboda keke da iko da gidan.
A yi magani, in tusa za ta hura wuta.
Tus kau.
Hajiya Amina,
Na'am Hajiya Mero.
kin ga irin abin da Alhaji yake so ya zo da shi cikin gidan nan ko?
To,
Yanzu saboda Allah idan ya yi haka ya yi ma yarinyar nan adalci?
gaskiya bai mata ba.
Saboda Allah. Yanzu ki duba ki ga wannan ƙaramar yarinya saboda Allah ta auri yaron da shi bai ɗaka. Ai kin ga abu a babban matsala ce.
To ai Hajiya,
Kamata ya a ce an aura mata lafiyayye yadda za ta mori daɗin ƙuruciyarta Hajiya.
to ai abin da zaki tunani, ita bata san ma me ake nufi ba, bata san ciwon kanta ba. Duk yadda zaki kwatanta mata ba ta gane wace lalura ce ke ga Salma. Ba za ta taɓa ganewa ba. Kin ga ai in kin yi nan sai ta yi nan, in kin tarbo ta nan sai ta yi nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba wayo gare ta ba, ƙuriciya ta yi mata yawa.
Saura kaɗan in buɗe mata zancen yadda yake.
Ki bi bari a hankali. Shin ba dai Alhaji ya ce zai je ya binciko malamai ba? Ya je yawo binciken malam. Ai ba yadda za su yi ba, za su gaya gaskiya ne.
Don gaskiya musulunci ma bai yarda da haka ba.
Ba yanda za a yi, ai cutarwa ce. Gaskiya za su gaya ne, cutarwa ce.
Alhamdulillah.
In Allah ya yarda ba wani abin da za a yi.
Hajiya Amina ina zuwa. Bari in je in tadda yarinyar nan munafuka yar banza in ci ƙamiyarta.
Tsaya. Kadda ki buge ta, kadda ki buge ta. Ki dai ba ta shawara wadda ta za ta yi amfani. Gaskiya kenan haka rayuwa take.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.